A shigar da su aljanna.
Ban ji shi ba, amma dai abin da na fahimta, shin in an shiga wuta ana dawwama har abada a cikinta ko ba a dawwama? Shine tambayanka.
Eh, na ɗaya kenan.
Na'am, shikenan, ya isa.
Sannan kuma a wani
Sannan kuma mene?
Sannan kuma a wani karatun zan ji an ce akwai waɗanda in Allah ya alƙawarin zai sa su a wuta, za su shiga na saboda sun aikata wani zunubi, sai an ƙone wannan zunubin sannan a fito da su a shigar da su aljanna.
To, ai bayyanannen abu ne, duk wanda ya mutu bai imani da Allah ba, bai imani da manzan da Allah ya aiko masa ba, ya mutu yana cikin kafirci, zai shiga wuta kuma zai dawwama a cikin wuta. Duk wanda ya mutu yana mai imani da Allah, komin yawan laifinsa, komin yawan laifinsa, to rana zai yi da zai fita daga cikin wuta ko da ya shiga. Ina fatan an fahimta. A wasu yanda ka faɗa haka ne, za su shiga wuta a tahillatal qasam, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. A ko da yake wa in minkum illa wariduha, malamai sun yi maganganu akan abin da ake nufi. Wariduha, wasu za su wuce kaman kiftawan ido ko fiye da kiftawan ido, kaman walƙiya. Saboda haka kawai za su wuce ta sirat ne. Wasu kuma za su wuce har su ji wahalan wucewa din a sirat din, domin ka san kasan sirat wuta ne. Wasu kuma a za su bi ta cikin wutan su wuce, a ƙona abin da ya rage na suka ɗiba na laifuffukansu. Wasu kuma za su shiga wutan, masu ceto su zo su cece su, kamar yadda ya inganta a hadisin Bukhari da Muslim ko Allah subhanahu wataala zai ce ma masu ceto bayan sun zo suna ‘yan aljanna suna aljanna, ‘yan wuta suna wuta, ‘yan aljanna ce, ya Ubangiji, to mu ya za mu yi mu ji daɗin aljanna, ga ‘yan uwanmu da muka sani da mazumuntanmu ga su can a cikin wuta. Sai Allah subhanahu wataala ya ce, to ku je ku cire duk wanda kuka sani ku fitar da shi daga wuta. In dai kun san shi a duniya, to ku je ku fito da shi. Shikenan sai Allah ya haramta jikinsu ga wuta, sai su je cikin wutan, amma su ba su cikin wanda wuta zai iya taɓa wani abu. Su ciro duk wanda suka sani, sai sun ciro gaba ɗaya, sun zo sun ce, Allah ya ce kun gama, su ce mun gama. Ya ce a'a, to ai ba ku gama ba da saura, ku koma ku cire duk wanda a zuciyan shi akwai misƙala zarratin, misƙala habbatin min iman, akwai kaman ƙwayan dawa na imani, komin ƙanƙantan imani ma'ana. A'a, a je a ciro, a ciro, a ce kai ku koma ku ciro duk wanda akwai ƙwayan zarra na imani, shi ma su je su ciro, su ciro. A zuwa ce kai ya Rasulullahi, su dawo su ce ya Ubangiji, lam nazar fiha min khairin qattu, ba wani alkhairi kuma yanzu da muka bari. In dai abu alkhairi ne yanzu a wuta babu shi, sharri kadai ya rage. Komin kankantan alkhairi an fitar, an cece shi, ya fita daga wuta. Sai Allah subhanahu wataala sai ya wa kansa kirari, ya ce to annabawa sun yi ceto, masu ceto sun yi ceto, to ba wanda ya rage sai mai ceton masu ceto. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya kwamfata uku, irin kwamfatan da suka dace da jalalansa da buwayansa subhanahu wataala, ya fitar da mutane marasu iyaka daga wuta, ba su taɓa aikata alkhairi ba kwata-kwata a rayuwansu. Kawai mashi'a ce da irada ta Allah ta so aka fitar da su. Saboda haka duka wannan yana nan. Amma wanda suka mutu suna cikin shirka ga Allah subhanahu wataala, suna kafirai, to waɗannan za su dawwama a cikin wuta, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana